Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim, kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, sannan wannan shiri na mai albarka daga tashar Mahadi Tech. Darasin mu ne zan nuna muku wasu settings guda biyu a wayar Android, wanda duk mai amfani da wayar Android ya kamata a ce ya san wayannan settings ɗin. To amma kafin nuna muku wayannan abubuwan, da Allah ina roƙon alfarma, idan yau ne zuwanka na farko wannan tashar tawa, da Allah ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa, yanda zaka dinga samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki. Ku biyo mu ku sha kallo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda nace zan nuna muku wayannan settings ɗin guda biyu, bari mu fara da settings na farko. To, settings na farko shine, so da dama wani lokacin zaka ga mutum layinsa SIM 1 ko SIM 2 yana amfani da su, to amma sai kaga iyaka SIM 1 ne yake nuna masa 4G, SIM 2 baya nuna 4G. Yanzu kamar yadda kuka gani a nan gurin, kun ga 3G ne a nan gurin nawa, SIM 2 ɗina 3G ne, amma SIM 1 ɗina 4G ne. To akwai yanda zaka yi ka mai da layukan ka, ko SIM 1 ko SIM 2, kowanne ne ya koma 4G, ma'ana network mai ƙarfi ne a 4G ɗin. To kamar yadda na faɗa muku kan cewa wani lokacin zaka ga mutum sai ya mai da layinsa SIM 1 sannan yake samun 4G. Wani kuma zaka kwata-kwata shi idan ya saka a SIM 2, da yake 3G ne, zaka ga kwata-kwata ba shi da network mai ƙarfi. Kuma wayoyi na baya da suka gabata, yawanci idan ka sa layi akan SIM 2, SIM 2 baya taba zuwa a 4G, sai dai iyaka 3G. To wannan settings da nuna muku zai mayar maka da kowanne daga cikin SIM 1 da SIM 2 ya koma 4G network. To ya za a yi na komar da shi wannan abin? Sai ka shiga cikin network haka. Idan ka shiga cikin network kamar yadda kuke gani, sai mu zo nan gurin da aka rubuta SIM management. Zai iya yiwuwa hanyar ka ta shiga SIM management ya bambanta da tawa, saboda mai version din Android ɗina ba irin naka bane. Amma me in dai ka shiga SIM management, zaka ga wannan settings din da nake so na nuna muku. Sai ka danna akan settings, SIM management din. Kana danna akan SIM management, kun gani, kana shigowa ga gurin da aka rubuta dual SIM 4G. Ma'ana abinda ake nufi da dual, 2 SIM 4G, ma'ana layukan ka guda biyu kame da su dukansu kowanne ya koma 4G. Sai ka zo ka danna akan nan gurin. Kana dannawa, to wannan zai nuna maka kan cewa layukan ka duka SIM 1 da SIM 2 sun koma 4G. Idan kuka duba nan gurin, kun gani 4G, kun ga SIM 2 ma 4G. Ɗazu da na nuna muku iyaka SIM 2 ɗin nan ba 4G bane, 3G ne. Amma yanzu me, kun ga duka guda biyu sun koma 4G. Bari in kashe sai ku gani, in ƙara nuna muku. Kun ga na kashe, ina kashewa. To yanzu bari ku gani, za ku kan cewa SIM 1 ɗin, SIM 2 ɗina ya dawo 3G. To wani lokacin idan network yana baka matsala, ka saka layin ka a SIM 2, to ya kamata ka zo ka kunna wannan settings din dan duka kowane layi daga cikin wayarka ya koma 4G. Yanzu bari mu ƙara dannawa ku gani. Ina dannawa, ku kula da nan, kun gani ya dawo 4G. To wannan ita ce hanyar da ake bi a mai da kowane layi, SIM 1 ko SIM 2 ko SIM 3, waya dai ko ma waya mai SIM 3 ce. Akwai Android masu layi guda uku, amma mai yanzu yawanci masu layi biyu sun fi yawa. To za ka mai da su 4G, kowanne zai koma 4G. To wannan shine settings na farko. To settings na biyu kuma, wani lokacin zaka ga a cikin mako wanda suke da matsalar gani, ko kuma idan su rubutu yana musu kankanta, rubutun kan wayarsu idan suna amfani da shi yana musu kankanta, ko cikin message ne ko wani abu, zaka gani, zaka ga abin su, rubutun su duka yana musu kankanta. Yanzu idan ka duba ko wannan rubutun ka duba, zaka iya gani ya koma manya ƙanana ba. Wani zaka ga sun masa ƙanana, baya iya karanta me ake rubuta a nan gurin, ko kuma me baya jin daɗin karanta saboda matsalar ido da yake fama da ita. To kuma ba matsalar ido ba, akwai ra'ayi na kan cewa idan rubutu ya maka kaɗan, kana so ka ƙara masa girma saboda ka fi jin daɗin karanta shi. To ya za mu ƙara wa rubutun wayar mu girma? Sai mu zo mu shiga cikin settings kamar yadda kuke gani. Muna shiga cikin settings, sai mu zo ƙasa. Muna zuwa kan ƙasa, ga guri nan da aka rubuta display and brightness. Sai mu danna akan display and brightness. Muna danna a display and brightness, kun gani me aka ce? Text and display size. Abinda ake nufi da text rubutu, da kuma display size ma'ana girman rubutun da yake fito maka akan screen, display yanda kake gani, size girma. Sai ka danna akan nan gurin. Kana danna akan nan gurin, kun ga guri da aka rubuta text size, ma'ana rubutun ka. Misali, kun ga yanda rubutun ne yake. To amma bari ku gani, idan ina ƙara shi za ku ga rubutun yana ƙara girma. Kun gani? Kun ga suna ƙara girma. To wannan idan kai haka a rubutun kan wayarka, duk za su zo za su ƙara girma fiye da yanda kake amfani da su a baya. Kun gani, ina rage shi haka, kun ga haka, kun ga haka, ina ƙara shi haka, ina ragewa haka, ina ƙarawa. Kun gani? Kun gani? Gashi na dai kamar yadda kuke gani. To wannan shine da zaka ƙara wa rubutun kan wayarka ya koma ya ƙara girma. Yanzu bari mu koma cikin message ku gani. Yanzu bari mu koma cikin message ku dan yi haƙuri saboda wayar ta haka tana dan slow. Kun ga rubutun namu sun ƙara girma, sun fi ɗazu yanda suke girma. To wannan ita ce hanyar da ake ƙarawa rubutu girma a wayoyi.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar. Kuraren da na yi kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, da Allah ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa, yanda zaka dinga samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki. Nagode.